Wannan ba kana kwatanta Allah da mutum ba ne kenan? Allah bai yiwuwa ya san wani abu da iliminsa kadai sai ya yawo. Ɗaya kenan. Na biyu, to ya za a yi ka zo ka ce ba za a iya roƙon Allah kai tsaye sai an roƙi wani? Shi Allah baya ji ne? Yana ji. An fahimta? Ka kwatanta Allah da abin wa? Abin halitta. Khawlatu, wadda Suratul Mujadala ya sauka akanta, wadda Suratul Mujadala ya sauka wa akanta, zuwa wajen manzo Allah ta yi, ta ce: "Ya Rasulullah, mijina ya mun zihari, zihari mijina ya mun." Kuma a wannan lokaci idan miji ya yi zihari ma matarsa, shikenan matan ta haramta gare shi har abada. Babu wani solution da za a samu don kuma ta dawo ta zama matarsa. Kuma gashi tana da yara da shi. Sai wajen manzo Allah, annabi ya ce bai da wata mafita da zai iya bata. Me ta faɗa? Ƙarshe ta ce me? Idan kai baka da mafita, to ni ko na san Allah yana da wa? Yana da mafita. Tana gama magana sai Allah ce: "Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma." Haka Allah ya faɗa. Allah ce na ji wannan tattaunawa da kuke da wannan matar. Allah shatin da take kawo koken mijinta, tana kai kuka wajen Allah. Allah ce na ji tattaunawa. Daga saman can saman bakwai Allah ya ji. Idan har Allah zai iya jin wani wannan baiwa Allah Khawlatu daga saman bakwai tana kai kuka zuwa gawa, gafa annabi, kai jama'a ku ji wannan abin da kyau, gafa annabin a gabanta ta ce: "Ya Rasulullahi, in kai ba za ka iya ba," ya ce ta cewa zai iya? A gaban annabi ma ta faɗa, a gaban annabi. Annabi ya musa mata? Ya musa mata? Bai musa mata ba. Kuma Allah ya sauko da aya ya ce to an gama. Ya ce na ji kuma an gama, an kuma kawo solution ɗin. A gaban annabi aka yi wannan. To don me wani zai zo ya ce ba za ka iya isa zuwa ga Allah ba sai ka bi wani shehi? Me yasa za a yi haka? Jama'a ku duba wannan matan fa, a gaban manzo Allah fa bata haƙura ba. Annabi ya ce ba yi da mafita, amma bata iya haƙuri ba. Sai ta yi tunani, ai shi ma annabi bawa ne nawa da Allah. Akwai abin da yana iya gagarar annabi amma ba zai gagara Allah ba. Shi ne ta kai ƙarar zuwa gawa ga mai duka. Allah ya ji kukan ko bai ji ba? Su ƙaryata wannan ƙissar ta Khawla mana, su ƙaryata wannan ayar da Allah ya ce wallahu yasma'u tahawura. Me laifi dan na ce ni bazan nemi ceton wani mutum ba? Me laifi a ciki? Me laifi dan na ce ni bazan roƙi wani, bazan raba wani cikin roƙon da zan yi wa Allah, zan roƙa wajen Allah? Me laifi na a ciki? Me laifi na a ciki? Za su ƙaryata wannan? Ba za su ƙaryata ba. Ba za su ƙaryata wannan ba. Idan har mace za ta tsaya gaban manzan Allah, annabi yana ce mata ni ba ni da mafitan da zan baki, ta duba ta ga cewa annabi bawan daga cikin bawan Allah, har ta gano cewa akwai abin da yana iya fin ƙarfin annabi amma ba zai fi ƙarfin Allah ba. To wani ne zai zo ya ce mana a'a, yanzu magana ce ta a'a, ya ma za a ce za a nemi taimakon manzo Allah? Ga wata na bata nemi taimakon manzo Allah ba, ta nema ta ga ba zai iya ba, ta ce a gaban annabin, ta ce Allah zai iya. Annabin me ya ce mata? Ya ce mata ta yi su'ul adab? Ya ce ta zage shi? Ka san idan rikici ya taso, jama'a mu riƙa yin karatu ko mu riƙa yin nazari. Wasu abubuwan buya suke yi, buya suke yi. Yanzu wannan hujja ne mai ƙarfi ko ba hujja ba ne? Hujja ne mai ƙarfi. A gaban annabi ta ce to tunda kai ba za ka iya ba, Allah zai wa. Annabin bai ce ta yi mashi rashin ladabi ba. Jama'a kun bayanci abin da kyau? To su yan bid'a har gobe ko da wani irin lafazi za ka yi amfani ka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, har yanzu za su ce maka kare na manzo Allah. Za su faɗa. Saboda mai hanya ce ta isa zuwa ga girmama shirin nasu. Amma ba shi ne dalilin da zai sa mu daga sauti ko mai ita ma ba wai daga sauti ta yi gaban manzo Allah ba. Ce ta ce in dai ba za ka iya ba, Allah zai iya. Ba rena annabi ta yi ba, ta fahimci cewa bawa ne na Allah. Annabin kuma bai ci gyaranta ba.
Inda akwai gyara zai mata gyara ai. Ya ce ke ba haka. Amma kun ga wancan matar da ta ce wa manzo Allah a sadda yazo yana cewa ki yi haƙuri, tana kabari kan kabarin wani nata da ya rasu. Annabi ya ce isbiri wahtasibi, ki yi haƙuri ki nemi lada a wajen Allah. Ta ce da ka san musibar da ya same ni, da ba da mene da baka bani haƙuri ba. Annabi sai ya wuce. Aga wannan kalmar in ba dan kawai bata san waye a bayanta ba, kalma ce su'ul adab ne, ladabi ne, ya isa da ya sa ta yi ridda. Amma kawai uzurin bata san waye a bayanta ba, sai annabi ya ƙyale ta, sai annabi ya ƙyale ta. To saboda haka a nan wajen mu ji wannan da kyau. Fallahu azza wa jalla al ashiya wa indahu sawa. A wajen Allah duk abin da ka gani daidai ne a wajen Allah. La yakhfa alaihi shay, babu wani abin da yake buya wa Allah. Al-qarib wal ba'id, da abin da yake kusa da abin da yake nesa ɗaya yake a wajen Allah. Mu ne abin da yake nesa yana da bambanci da abin da yake wa da abin da yake kusa da mu. To shi Allah ba haka ba ne. Yanzu akwai sautin da ba za ka iya ji ba, amma akwai sautin da Allah ba zai iya ji ba. Akwai yaran da baka ji, amma babu yaran da yake buya wa Allah. Shi yasa duk yaran da kai magana da Allah, Allah yana jin ka. An fahimta? Wa awwalu al-khalq wa awwalu khalq wa akhiruhu wa awwal al-khalqi wa akhiruhu wa dunya wal akhirah kullu shay'in huwa fi ilmi Allah. Duniya da lahira gaba ɗaya, da dukkanin farkon halitta da na ƙarshe, da duniya da lahira duka yana cikin ilimin Allah. Walizalika hazal kaunul ha'il, haka nan wannan duniya da kake ganin ta da girman ta, yusayyiruhu subhanahu, Allah yana tafiyar da shi bi qudratihi, da ikonsa, wa san'atihi, da kuma yadda Allah yake sana'anta shi. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah yana riƙe sama da ƙasa. Allah ya riƙe sama da ƙasa dan kar su faɗo mana. Sai ce wala in zalata, inda za a wayi gari sama da ƙasa su gushe, sama a ce za ta faɗo mana, ƙasa za ta rushe, in amsaka huma min ahadin min ba'di, ka gaya mun waye isa ya riƙe su in ba Allah ba. Innahu kana haliman gafura, lalle Allah mai yawan haƙuri ne, sannan gafura mai yawan gafara ne. Yanzu kallon saman nan, waye riƙe ta? Dukkanin mu muna da amincin sama ba za ta faɗo mana ba. Shi yasa ma haka ke iya yin baccin rana a ƙarƙashin bishiya da munshari. Da muna da cewa akwai shakka za ta iya faɗowa, inda ɗan adam ya yi ta, da kaga aikin rubutowa. Amma wa ya yi ta? Kuma ka duba halittar, sai ce khalaqas samawati, sai ce bigairi me amadin tarawunaha. Allah ya halicci sama ba tare da wani ginshiki da kuke iya gani ba. Wannan saman da kake ganin ta haka annabi Adam ya ganta. Ƙarshe kenan ko? To bare babanka da kakanka, haka annabi Adam ya ganta. Allah ya riƙe ta. Yo in sama za ta faɗo mana, akwai wani shehi da zai riƙe saman ka ta faɗo? Wallahi haka na ga wani rashin ladabi da rashin kunya da wani ya yada. Wani ya turo min shi ta WhatsApp, ni na ma kalla kafin ma a turo min. Ya ce wa an yi rigima tsakanin Shehu Abdulkadir da wani da mala'ika da mala'ikun azaba na lahira. Ya ce rikici aka yi. Ya ce ba ku ji ba? Rikici aka yi. Ba ku ji mai faɗa ba? Wai abin da ya faru, madadin ya kira Allah a sadda aka tambaye shi tambaya ta kabari, waye mahaliccinka? Sai ce me? Ina ji haka tambaya ko mallam, eh haka ne? Waye je ne? Sai ce waye mahaliccinka, irin marrabuka ko? Sai ina ji haka yake, da yake ni da yake na san shirme ne, ka gane? To tunda tatsuniya ce, to ni sai ban bada muhimmanci da ita ba. Sai ce Shehu Abdulkadiri. Sai mala'ika ya ce Shehu Abdulkadiri shine Allah ka ba Allah ba? Sai ya ɗauko guduma ta lahira, ya ɗauko zai jibga masa kawai, sai ga Shehu Abdulkadiri ya tara guduma. Sai suka ce mishi, ah, ya za ka tare?
Mutumin da an ce waye Allah, madadi ya kira Allah ya kira ka, sai ya ce to ai in bai san Allah ba ni na san Allah, to kaga ni da na san Allah dan ya kira ni wani abu ne. Ba haka aka yi ba? Ba ku ji ba ne? Sai wai da suka zo suka buga, sai suka koma wajen Allah suka ce Shehu Abdulkadir ya hana mashi azaba. Allah ya ce na ce ku je ku jibge shi. Kai jama'a, wannan abu ko abu a yi kuka ne jama'a. Sai dawo shi suka zo suka ce Allah ya ce ba jibge shi. Ya ce kai kun san kuwa, billahi lazi ba za ku taba shi ba. Yanzu kaga da wa ake fada? Da Allah. Wai wa'innan mutanen ne za su zo su ce maka wai sun san girman Allah. Wa'innan mutane za su zo su ce maka wai sun san girman Allah. Saboda malam kawai mutane da yake propaganda, ƙarya da sarrai ya ma mutane yawa. Wai wannan mutane za su zo su ce maka wai sun san girman Allah. Allah ya kiyaye. Rena Allah ƙiri-ƙiri. Rena Allah ƙiri-ƙiri. Mutumin da ya zai ce wa mai yuhibbuni wa mai yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Duk wanda ya so ni ya ganni ya so ni yana cikin aljanna. Kai ko ya aikata kowane irin laifi ne inda yana son sa yana cikin aljanna. Sun ce ko da kaca sai sun kai ga aljanna wallahi. Akwai wanda suka ce su ba ma sa son aljanna. Da me za su yi da aljanna tunda suna son Shehu suna son annabi? Ka duba.